أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe domin tsabtace rayuwarmu da addininmu da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke faɗa a kullum, za su kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma, wa'anda suke neman ƙarin bayani. Amma wanda muke treatment ɗinsu, muke ba su magani su free, za su kira mu tun daga ƙarfe 10 na har zuwa abin da ya sawwaka, zuwa ƙarfe 9 da wani abu, domin su mun riga muna treatment ɗinsu ne, sun zama majinyatanmu ne. To dole su kira mu su buƙaci wani abu, ko sun sha magani ya yi musu wani iri, ko sun sha magani sun yi zawo, ko sun sha magani ba su yi zawo ba, ko kaza. To a cikin magungunan da muka ba su za mu iya cewa ku aje kaza, ko kuma ku yi amfani da kaza, ko mu aika musu da kaza. Wannan suna da babun nan, suna da tikiti na kiran mu. Matsala ce guda wadda ta sha bayani ba ƙarama ba, musamman a cikin wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani. Wannan matsala ta buwaya, ta ƙarfafa, sai kuma a duba a ga me ya kawo ta, me asalinta, me yake jawo ta. Malam, ina da tambaya, ina da sai saurayi ya zo, sai mun fara fira da shi, mun fara fira da shi, daga an fara magana aure sai ya balle. In ya balle zan ƙara ganin shi ba. Sai kuma wani ya zo, shi ma sai ya zo, muna ta soyayya, muna ta yana muna da kawai, shikenan kuma sai in rasa shi, kuma sai ya gudu. Matsalar da matanmu suke ciki kenan yanzu. In ma ba ku sani ba, ku sani ku iyaye, kuma suna ɓoye muku, ba su gaya muku. Wata yarinya a dame ta, ta fito da miji, ta fito da miji, sai ta fito da shi, sai ya zo an fara love, ya fara ƙarfi, an fara ba fulawa ruwa, an zo magana aure, sai ya sa ƙafa ya gudu. Kuma ita ba shaidaniya ba ce, ba kuma wani abu take nema ba, a auren take so, billahi allazi la ilaha illa, aure take so ta yi, amma kuma ba mijin. Sai an fara magana sai ya gudu. A sunan da yawa. Me yake kawo matsala? Iyaye, sai kun fa faɗaka fa, sai fa mun faɗaka, mun buɗe idanuwanmu sosai, mun gane abin da muke fa. Ɗakunanmu ba gidan silima ba ne. Ɗakunanmu ba stadium ba ne na kallon ƙwallo. Ɗakunanmu ba ɗakin game ba ne. Mu musulmai ne, muna da tsari, muna da addini, muna da littafi, muna da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk muna da su. Kai makanka tsari da 'ya'yanka. Babu yadda za a yi ka killace ɗaki, ka je ka ɗauko tambaɗe ɗan silma ka sa a bangon ɗakinka. Duk wata ma sha'a da fasikanci ba abin da ba a nunawa. Yaranka suna kallo, da shi suke tashi, da suke karyawa, da shi suke komai. Karatun zamani da na addini duka guda biyu ba shi ba ne a gabansu, saboda an riga an wadata su da wasu abubuwa. Da wayan nan a yi ta latsa-latsa, ana shishige shige ana kallo abin da ake ganowa. Me ya jawo? Sai a duba a gane ina matsalar take. Daga iyayen da suka kawo yaran duniya ne, koko daga yaran ne? Why? Question, ku je ku tambayi kanku, mu tambayi kanmu. Sannan aka zo, yarinya a cikin gidan ubanta za ta fito da riga a ɗame, rabin nonukanta a waje, ɗuwawunta ta matse shi, ta ɗauko ɗan gida ta yafa, ta fito gaban uwarta da ubanta, ta fita ta tafi. Uwar na kallo, uban na kallo. A yi kitso ko a yi famin abin nan, a fito da gashi, a sha mai ake ce mishi, wannan abin da suke zirarawa na ƙunshi, a yi shi bara-bara, a fito ana yauki, a ɗauki jaka ana yawo da ita, a sagalata, ana wani haka da ita. Ita ba mai ciwon ɗan yatsa ba, ita ba mai shan inna ba. A fito cikin maza A sha jan baki, a laɓata shi, a sa wani a jikin ido, a fito ana mazurai, ita ga mai kyau. Su mata ƙofofi ne a jikinsu barkatai. Shi yasa daga jinni ya zo zai shige wuf ya shiga cikinsu. Ya ta ba su wahala. Wallahi tallahi wani biki da muka zo za mu wuce, biki ake. Muka zo mota muka zo za mu wuce, da daddare ake bikin. Mu mun rasa me yake faruwa kan titi mata, muka rasa menene, wai ashe hall ɗin da aka kama ana DJ, ana biki, ana reception. Ana cikin reception ɗin sai aka ɗauke wuta. To fa aka ɗauke wutan nan shikenan, aljanun wacce ta tashi, na waccan ma ya tashi, haka suka dingi faɗuwa akan titi. Kai yadda ka san ana coronavirus nan da irin na farko farkon na an mutane suna, wallahi haka yaran nan daga wannan nata ya tashi sai ga waccan ta kama, ita ma ana riƙe ta, ana riƙe ta, tana zabura. Ba dole ba. Iyaye, ƙalubale gare mu. Akwai ba aiki fa. Za fa a tambaye mu ne abin da muka yi da kiwon da aka ba mu, sai an tambaye mu. Yarinya ka tun tana yar karama an koya mata rawa. In za ka ɗauki yarinya ma dole ne a riƙa taɓa ta, ana mata rawa, ana taɓe ta, ana rawa, ana rawa, ana rawa. Tun tana yar karama an koya mata rawa. Sannan ta tashi ribon ake sa mata a kai, a ɗaure, a ɗaure, haka ake fita da ita. In Allah ya sa mai yabanyan gashi ne, haka za a sa ribon nan, ribon, ribon nan, a ɗauke ta a fita ga mai gashi. Tun suna ƙanana muke barin abu. Tun suna ƙanana. Ba ma ƙanana ba, tun wajen neman auren. Tun wajen neman auren muke bari. Wata me ake da ita kafin a yi auren? Sannan an yi auren, godiyar da ake ma Allah shine casu. A fito da tsiraici, a yi rawa, a yi kiɗa. A yi ma Allah godiya da kiɗa. Amarya da ango, ga uwarta ga ubanta suna rawa, uwa na rawa, ya na rawa, ango na rawa, sirkan zamani. Sannan a je a yi zaman aure. Me za a haifa a nan? Aikin yana da yawa. So ga masu fama da wannan matsala, akwai sihiru kuma, wanda su kuma a'a, lafiya ƙalau suke da tarbiyyarsu da komai, sai dai irin kila babban gida ne aka haɗu ana ta wannan kulumboto da wani tsumbace-tsumbacen da sauransu. To alhamdulillah, akwai ganyayyaki da muka samu kuma muka yi bincike a kansu da kuma yadda za mu sarrafa su, da mai fama da ashik, da mai fama da jin, da mai fama da sihiru ɗin. Duk yar da take da fama da wannan matsalar na cewa sai an zo neman aurenta, sai an fara, sai an fara, sai abu ya kauce, to za ta iya tuntuɓar mu, mu jaraba abin da muke ganin za mu iya yi. Duk wadda take da wannan problem ɗin, ko a nan Najeriya ko a waje, idan kina da matsalar aure, idan an zo sai an gama komai kuma a rasa meye, kuma a tambaye shi ya ce shi ba komai, ko sihirun ne ko jindun ne, za a iya tuntuɓar mu a lambar da muke bayarwa, sai kuma mu jaraba mu ga abin da Allah zai yi. Don al'amuran a hannunsa ne, ba iyawanmu ba ne, ba kuma wai nazarinmu ba ne da bincikenmu. A'a, Allah muke roƙa kuma mu nemi taimakonsa kuma ya taimaka mana, kuma sannan ya haska mana, ya buɗa mana a research ɗin da muke har mu gano wasu itatuwa wanda idan mun haɗa su mun ba da za su kau da kaza, za su ɓarar da kaza, za su daƙile kaza. Ba iyawanmu ba ne wallahi, ba kuma yawan karatunmu ba ne, ba kuma saninmu ba ne, mu ba kowan kowa ba ne wallahi, mu iya komai ba. Sai dai ɗan kaɗan cikin falalarsa da ikonsa da yake ɗan gutsura mana, mu ma kuma idan muka kai gutsura mana mu gutsura muku. To da wadda take da wannan matsala za ta iya tuntuɓar mu da a duk inda take, kuma za a haɗa mata magani cikin yardar Allah, sai a nemi taimakon Allah, amma da sharaɗa. Muna da sharaɗi. Shi yasa muke gaya muku duk lokacin da za mu ba ku magani mu ce mu fa muna da sharaɗi. So haka ita ma duk wadda za mu ba irin wannan taimako muna da sharaɗa. Shi yasa aka ce Islamic medicine, Islamic kaza. To a tsarkake shi ya zama na Islamic ɗin, na tsunzurutun Islamic. Babu kulumboto, babu wani abu, a'a. Islamic ɗin ne, na musulunci ne. Wanda alhamdulillah za ga wanda har ba musulmi ba suna biyo mu kuma suna amfana. To.
To da mu tafi a haka, wanda za a ji daɗin ka a ce ba musulmi ba ne ya zo wajen ka, kai musulmi, ka ba shi taimako kuma ya ji daɗi kuma ya turo wani, ya turo wani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode ma Allah. Ga wanda suke da wannan matsala din sai su tuntube mu, sai mu ga abin da Allah zai yi. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.